To madalla, masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a wannan ɓangare na sharhin kanun jaridu, inda muke gayyatar 'yan jaridu da kuma ma'aikatan kafafen yaɗa labarai domin sharhi da kuma a fashin baki akan wasu daga cikin kanun jaridun safiya yau da za mu ɗauka. Inda a wannan safiyar ma nake tare da Jamilu Muhammad Bala, wato wanda yake a jaridar nan ko mujallar nan da ake wallafawa ta Muryar Arewa, wanda da shi ne za mu kasance a wannan safiyar kuma tattauna wasu daga cikin kanun jaridun da za mu ɗauka kamar yadda muka saba. Da fatan cewa za ku ci gaba da kasancewa da wannan shiri na Karin Kumallo. Malam Jamilu, barka da kasancewa da kai a cikin wannan shiri na Karin Kumallo.
Barkan ka dai.
Da fatan an tashi lafiya. Da Malam Jamil, bari mu fara da abin da ya shafi batun na kiraye-kirayen ƙungiyar Serap, wato ƙungiyar da ke ƙoƙarin ganin cewa sa ido da an yi adalci musamman a fannin al'amuran da suka shafi harkar gwamnati, a kan batun da ta yi roƙi shugaban ƙasa ko ta kira ga shugaban ƙasa da ya tabbatar cewa ya tsaida gwamnoni daga rantu kuɗin da suka ce za su yi daga wato asusun wato PenCom kenan za mu ce, wanda muna ganin wannan a iya cewa da wani tasiri ganin yadda kowanne gwamna ko kuma wannan buƙatar sun kawo uzurori da suke ganin cewa zai ba da dama a ba su wannan kuɗin. Ya kake ganin tasirin hana su an san wannan kuɗin ko kuma an san kiran wannan ƙungiya ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari?
To da farko dai abun dubawa a wannan magana shine abu biyu ya kamata a duba. Shin amfanin karɓo bashin ko rashin amfaninsa? Sannan kuma ita ko kuwa shi shugaban ƙasa yana da iko ya hana gwamnoni karɓan wannan bashi? Sannan kuma su gwamnoni meye dalilin su?
Abu uku kenan. Abubuwa uku kenan za a duba.
Abubuwa uku.
Na'am.
Meye dalilin su na ɗaukan niyya don su karɓo wannan bashi? To idan muka duba gaba ɗaya za mu ga cewa shi bashi a karan kansa ba abu ba ne mai kyau. Duk inda kaga an ci bashi to ta kai maƙura ne a ci wannan bashin. Amma shin gwamnonin halin da jihohi suke ciki sun kai maƙurar da ba makawa sai sun karɓo bashin nan?
Sun cancanta kenan.
Sun cancanta ko ba su cancanta ba? In ka duba za ka ga akwai jihohi da suke suna da kuɗaɗe, suna da hanyoyi na samun kuɗaɗen shiga wanda ba sai sun karɓo bashi ba.
Kuɗin shiga.
Jihohi kaɗan ne wanda za ka ce ba su da hanyoyin shiga, wato hanyoyin da za su kawo musu kuɗaɗe wanda sai sun kai ga karɓo bashi. To su kuma irin waɗannan jihohin za ka ga babu wani abu, wani kaman abin da ake faɗa da turanci project, wanda za ka ce babban manya-manyan ayyuka wanda za ta kai cewa eh sai sun karɓo bashin nan kafin su yi shi.
Wasu ayyuka.
Duk ayyukan da suke da shi ko suke so su yi waɗansu za su iya yi da ɗan kuɗaɗen da suke samu.
To amma kana ganin wadatattun kuɗin ba zai sa a yi wanda wata jiha ke cancanta take buƙata ba?
Wacce take buƙata ya kamata ɗin in aka duba cewa eh sun ci babu hali sai sun karɓo bashi. To bashi ana iya karɓan shi don a yi aiki, amma kuma inda gizo yake saƙa shi ne, shin idan an karɓo kuɗin za a yi abin da ake so a yi da shi ko kuwa za a karkatar da shi ne a yi wani abu? In ka duba a wannan yanayi da muke ciki kusan wato mulkin gwamnonin kusan ya zo ƙarshe, kuma kuɗaɗen da suke so su karɓa ba yanda za a yi su fara ma biyan shi kafin su sauka. Kuɗaɗe ne wanda kawai za su jibga nauyin ga gwamnatocin za su zo baya.
Gaje su.
Saboda haka idan da a ce wani abu ne wanda yake mai mahimmanci da tun farkon gwamnatinsu, yanzu ana zango na biyu ne na ƙarshen mulkin gwamnoni. Kuma a ce waɗansu daga cikinsu, mafi akasari kashi 80 daga cikinsu.
Wasu daga cikinsu.
Saboda haka a ce kuma yanzu a wannan lokacin za su karɓo bashi.
To ba ganin cewa buƙatar hakan ce ta taso shi yasa ba su yi haka tun da wuri ba?
To buƙata sai shi sa muka ce to wace irin buƙata ce? Don haka ni ina ganin cewa a kowace jiha akwai mutane zaƙaƙurai, akwai mutane wanda suka san fannin tattalin arziki, akwai mutane wanda suka san ɓangaren harkar banki da harkar bashin nan.
Ya kamata su zauna su yi nazari akan abin da shi gwamnansu yake so ya yi na karɓo kuɗaɗen nan.
Kafin ita majalisar su ta amince da hakan.
Kafin majalisa ta amince. Ai shi sa ake cewa akwai abin nan stakeholders, masu ruwa da tsaki akan harkar abin da ya shafi al'umma.
Masu ruwa da tsaki.
Saboda haka su irin waɗannan mutane ya kamata su zuba ido su ga cewa su nazari. Shin kuɗin nan da gwamnansu yake so ya karɓo ya cancanta ya karɓa? Me yake so ya yi da shi?
Ka yi batun na cewa shin shugaban ƙasa ma yana da hurumi ko yana da ikon iya dakatar da su, ya batun yake?
Eh, to wannan shine abin tambaya ai. Shin a cikin tsarin kundin tsarin mulkin Najeriya, shin shugaban ƙasa yana da iko ya hana gwamna ya karɓi bashi? Sai an duba an gani. Idan yana da iko, eh, shi ma kansa sai ya duba ya gani cewa eh, dan dalili za su bayar. Ga dalilin da yasa muke so mu karɓi dan saboda akwai gwamnonin da suka faɗi dalilai kaɗan daga cikinsu, kamar gwamnan Kaduna ya faɗi cewa eh, yana so ya karɓo bashin nan ba ma tun yanzu ba, domin ya yi abubuwa ɗaya, biyu, uku, huɗu, kuma ga yanda za a yi ya biya. To lalle kam idan akwai wannan bayanin a ƙasa, shugaban ƙasa ina ga ba shi da wani hurumi na cewa wai kada ku karɓa. Domin idan shugaban ƙasa zai hana su karɓan bashi, to ita gwamnatin tarayya me ta yi musu? Akwai wani kuɗi na musamman da ta ware take ba su?
To ka ba ganin kila cewa ita wanda gwamnatin tarayya ta ciyo ba ƙasar gaba ɗaya ya isa, domin ita kanta idan ka duba a daidai wannan gabar a cewa asusun ba da lamuni din ya ba da ƙididdiga cewa ita Najeriya ana binta kusan abin da ya shafi ya kai adadin 30 trillion, wato kuɗi kusan trillion 30 na kuɗin naira kenan aka dawo da kuɗin, aka dawo da zuwa naira, wanda za su ga cewa wannan na daga cikin dalilin da ya sa su ma suke ganin ya kamata su anso, ko kuma kana ganin cewa shugaban ƙasa zai ga wannan ɗin ta yi yawa a ji da wanda ake da shi a ƙasa.
Eh, idan ban manta ba ina ga wancan bashin da gwamnatin tarayya ta ci kusan sun bayanin cewa za su ba wa waɗansu jihohi wannan kuɗaɗen, in ban manta ba. To kaga idan har kuɗin da ita ta karɓa, ita gwamnatin tarayya za ta ba wa jihohi, to ina kuma me ina dalilin da jihohin za su karɓa nasu karan kansu?
Jihohi ta ba.
Shi sa nace wannan abin dubawa ne, ba za ka yi saurin hanawa ba, ba za kuma ka yi saurin ba da dama ba.
Cewa a bari. To Malam Muhammad, a ce kenan yanzu Serap abin da ya kamata kenan a cewa ta mai da hankali ne ga wajen ganin cewa an tabbatar da an yi ayyuka da kuɗin irin wannan wanda suka gabata daga cewa an yi don jihohi ne da kuma su kansu jihohin da aka tabbatar suna buƙatar. Kenan a ce Serap ba wannan kiran ya kamata ya kamata ta sa ido ne wajen ganin cewa an ba jihohin ayyukan da su yi da kuɗaɗen.
Ƙwarai da gaske, ita Serap ƙungiya ce kamar sauran ƙungiyoyi. Akwai ƙungiyoyi da yawa da dama wanda suke ayyuka irin kusan na Serap ɗin, amma ita muryarta ce mai aka fi ji. To ba wai ita kaɗai ba, har waɗansu ƙungiyoyin waɗanda ma waɗansu suke a jihohi, waɗanda suke a tarayya, ya kamata a ce suna mai da hankali wajen ganin cewa shin bibiyan kuɗaɗen nan da aka ce an karɓa ko za a karɓa, me aka yi da shi?
Matakin tarayya.
Yawanci ƙungiyoyin nan idan suka ɗan tada ƙura, suka yi magana, aka yi hayaniya, zuwa wani lokaci sai ka ji sun yi shiru. Amma ba za su biyo, ba sa ba da ba'asin me ya biyo baya, ya aka yi da wannan kuɗin, nawa aka yi kashe a kaza, me ya rage da sauransu. Wanda shine kwata-kwata abin da ya kamata ma a ce ma ƙungiyoyin nan suna lura da shi. Ba wai magana cewa a'a hayaniyan cewa a'a kada a karɓi kaza ba. A'a, idan an karɓa ɗin me aka yi da shi? Shin an yi amfani da shi wurin da aka ce za a yi amfani da shi ko kuwa? Akwai ina jin doka ko kuwa dama da ƙungiyoyi suke da shi. Ba ma ƙungiyoyi ba, ko da ma individual, wato ɗaiɗaikun mutane suna da iko su tuntuɓi gwamnati.
Mutum shi a ƙashin kanshi.
Shin kun karɓi kuɗi kaza ko kun yi budget ɗin kuɗi kaza, ya kuka kashe shi? To wannan abun ne ba a yi. Yawanci ba a yi, ba a bin diddigin me aka yi da kuɗi, ya aka yi aka kashe shi.
To Allah ya kyauta. Daga wannan bari mu shiga abin da ya shafi sha'anin tsaro, wanda na daga cikin abubuwan da ko da yaushe za ka ga cewa ana kawo rahotannin shi akan kowace jarida. Inda batun da wanda har ma akwai raɗe-raɗin cewa ita majalisa za ta buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari je domin bayani akan wasu abubuwan da suka shafi wannan, wanda duka yana da nasaba da irin kiraye-kirayen da 'yan ƙasa suke da sauran al'umma akan tsige waɗannan shugabannin tsaro, wanda akwai ganin cewa kila domin ganin sun gamsu ko shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gamsu da kamun laddansu ne ya sa ya ba su, kuma hakan sai ya ba su damar su yi abin da suke so, ko in ce halin ko in kula a irin wuraren da ake ganin cewa tsaron yayi karanci. Ya kake ganin wannan batu?
Wato matsalar tsaro a ƙasar nan matsala ce wacce ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, kuma kusan shekaru nawa za ka ce kusan 15 ko sama da haka matsalar nan ɗaya ce ake ta yi. Tun ma tana ma ƙarama har ta zo ta fantsama ma ta koma wani ɓangare. Da wani matsalar tsaro yawanci idan ka ji an ji magana, ana magana ne akan gabas maso
Arewa maso gabas.
Arewa maso gabas, North East. Nan aka fi sani. Amma saboda ko halin ko in kula da su jami'an tsaron suke yi, ko rashin abin da ya kamata a bawa su ma'aikatan tsaron na kayan aiki, ko menene ya sa har aka yi sakaci, wato matsalar nan ta fantsama ta tafi har yanzu ta je arewa maso gabas. Wanda masu lura da abubuwa suna ganin cewa wannan abun ɗan ba ne kawai, ba a ma yi fara komai ba. In dai gwamnati bata tsaya ta yi abin da ya kamata ba. Tun a baya muryoyi daban-daban suna ta kira ga shugaban ƙasa cewa waɗannan manya-manyan shugabannin tsaro na ƙasar nan ya kamata a cire su, a kawo waɗansu sabon jini wanda suke da wani tunani na daban, wanda suke da wata fasaha.
shugabannin tsaro
Mutanen nan sun daɗe a wurin nan, kuma kusan kullum yanzu idan suka tashi abin za su ce ma ai an samu galaba akan 'yan ta'adda.
ɗan ta'adda.
In fact, a shekarun waɗansu lokuta baya can cewa suka yi gaba ɗaya gaba ɗaya an kakkaɓe ainihin 'yan ta'adda, an karɓo wuraren da suke a hannunsu.
An kakkaɓe su.
Amma sai ga shi in ka kula kwanan nan abin da ya faru a wannan gari na Zabarmari.
Zabarmari.
Wato kusan ya dawo da hannun agogo baya. Duk maganar da suke yi na cewa an samu nasara kusan ta zama abin nan ƙanzon kurege.
To ba ganin cewa kila bayan samun wani nasarar ne wasu kuma ba su ƙara tada ƙayar baya domin an gama da wancan, wasu tada ƙayar baya sabbin mutane.
Ai nasara, ita nasara idan aka ce an samu nasara, nasara ɗaya ce. Idan aka samu nasara to babu wani komawa baya a ce an koma wannan wurin.
Wato a daƙilar da wanda ke faruwa sannan kuma a hana faruwa na gaba faruwa.
A hana. Shi yasa suka ce sun yi wannan abin nan radicalization. Wato misali waɗanda da su waɗannan 'yan ta'adda suka juya musu da ƙwaƙwalwa.
Aka dawo da su hayyaci.
Aka ce an dawo da su, an zaunar da su, har an kashe kuɗaɗe, an ba su horo na cewa kada su sake komawa wannan wurin.
Horo na musamman. An yi abin wayar da kai, an wayar da kawunan su da kuma ba su.
Eh, to ina wannan maganar? Kenan idan har yanzu waɗansu ma suna ƙara tasowa ko wanda suke ciki ma suna ci gaba da abin da suke, kenan wannan abin da aka yi na radicalization ɗin bai yi tasiri ba. Bai tasiri ba. Saboda haka ya kamata shugaban ƙasa ya duba kiraye-kiraye da muryoyi suke daban-daban na cewa waɗannan jami'an tsaro aƙalla sun yi iyakacin abin da za su iya. Don ba za ka iya cewa wai ba za ka ce wai ba su yi wani abin kataɓus ba.
Ƙoƙari ba.
Sun yi abin da za su iya. To amma ya kamata a wannan hali da ake ciki ya zamana an kawo waɗansu sabon jini wanda maybe za su iya zuwa da wani sabon tsari na wato kawar da wannan musifa da take addabar arewa.
To muna godiya Malam Jamilu Bala Muhammad, da fatan cewa wannan safiya in muka buƙace ka za mu kasance da kai a cikin wannan shiri na Karin Kumallo. Lokaci ya kawo jiki, za mu shiga wani ɓangare na cikin shirin. Muna godiya sosai.
To alhamdulillah.
To masu kallon mu, Jamilu Bala Muhammad kenan na a mujallar nan ta Arewa, Muryar Arewa kenan, wanda muka kasance da shi a wannan safiya, ya taya mu fashin baki da kuma sharhi akan wasu daga cikin kanun jaridun da muka ɗauka na wannan safiya. Kamar yadda aka saba, a lokaci ne da za mu je kashi na biyu na shirin Idon Mikiya a wasu daga cikin abokan aiki kuma a ƙwararrun 'yan jarida. Masu kallo, mu kasance da kashi na biyu na shirin Idon Mikiya.